الرحيم.
Har ta kuna rashin muradinta dole za ta yi kuka. So da ƙauna a zuci na adana shi.
Suhaila. Sani zuwa fa. Ya gida, ya jama'a? Ah, Sadiq. Me ke damun ka ne, lafiya?
Kamal, Kamal, Suhailat, sanda zuwa. Wallahi ba kaina ne ke da mun ciwo wallahi.
To, Allah baka lafiya. To ka bari mana idan mun fita nan anan sai a nemo ma magani a kemis ka sha ko?
Ha, ni ina ne ban sani ba ana. Ai gwanda kafin ku ƙarasa in je in dan nemo maganin ko?
Babu, ɗauke ta shi ke.
Suhailat, ga Kamal. Kamal, ga Suhailat. Suhailat, ki riƙe Kamal da amana kamar yadda na gaya miki cewa amini na ne.
Zan yi yadda kace kake so.
Kamal, ka riƙe Suhailat da amana kamar yadda na gaya maka cewa aminiya ta ce.
Insha Allah.
Yanzu bari in je na sai maganin ciwon kai in dawo.
Zuciya ta tafasa har ta
Hajiya Suhaila.
Rashin muradinta dole za ta yi kuka.
Ya gida? Ya karatu kuma? Daɗi ne yake kama ni ba sai da zan ainihin bayani.
A zuci na adana shi.
Yake faruwa ne, Sadiq? Kwana biyun nan kullum ƙofar ka a garmaƙe, yanzu ma gashi daga fitowar ka ja ƙofar ka rufe, Sani yana dan share maka ɗakin ma ka hana shi.
Wallahi ɗakin ne ba na so ya dinga shiga, saboda kin ga in ya je yana gyara sai ki ga wayansu littattafan ya canja musu waje. In na zo kuma ina shan wahala kafin in sai sita sun dawo in ga wanda nake nema.
Ba ma wannan ba. Jiya fa kake gaya min ciwon yau da safe za ka tafi makaranta saboda kana da jarabawa.
Haka ne, amma ina ganin ba zan samu zuwa makarantar nan ba saboda kaina yana min ciwo wallahi.
To kai Sadiq, sai ka ce wani ƙaramin yaro, ka siyi magani ka sha mana.
Shikenan, zan sha magani insha Allah.
Ka sha magani.
Na kai saurin ƙarasuwa.
Wallahi na tsagu ne. Na ga cewa ba zan iya saurara ko in jira ba. Shi sa na ce gaskiya in ba na zo na ga ni ga ke ba, hankali na ba zai kwanta ba. Ko ba kya so ne?
Wa ni? Na isa? Ni ko nake son zuwanka.
A har kin isa ma, kin ma wuce, kin fi yawan ma Bahar Maliya. Kin san wani abu ne?
A'a.
Wallahi ji nake lokacin nan kamar in kamo sa in jawo sa saboda baya tafiya.
Me kake ci na baka na zuba? Sannu sannu ba ta hana zuwa. Sai da a daɗe ba a je ba. In kai haƙuri, lokaci da kansa zai ka kansa.
Haka ne kuma, amma ina ganin ta wurin ki, amma ni ta wurin nawa ina ganin har yanzu yana dan. Amma kin san wani abu ne? Ina so ki sanar da Umma da Abba. Kin gane? Ina so mu dan fita in je dan miki wasu sayayya.
Kai, amma na ji daɗi wallahi. An gode.
Na rasa muhimman abubuwa guda biyu a rayuwata. Na farko ke, na biyu soyayyarki. Na rasa komai a rayuwata, Zulaihat. Na rasa komai. Ni mutum ne mai walwala, dariya, nishaɗi da kowa. Na rasa wannan a sanadiyyarki. Ni mutum ne mai ƙwazo da ƙoƙari a makaranta. Na rasa wannan a sanadiyyarki. Ni mutum ne mai ƙoƙari a wajen aiki wanda kowa yake so ya bani aiki masa. Na rasa wannan a sanadiyyarki. Zulaihat, me na miki? Dan Allah, me na miki? Ni a gani na ko mahaukaci yanzu ya fi ni gata, Zulaihat. Zulaihat, me yasa kika mun haka? Me yasa za ki ƙwace min duk wayannan abubuwa? Na rasa zuciyata. Na rasa kaina. Na rasa komai. Allah ya wadan soyayya, Zulaihat. Allah ya wadan soyayya.
Kewa buri nake ta tanadin shi, cikar muradi samun ki huta haushi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya na ganki ki kadai ne?
Ni ma tambayar da zan maka kenan, ina Sadiq ɗin yake?
Ɗazu fa na kira wayan shi na ji shiru, kuma nake tsammani idan na zo na zan gansa, amma kuma bai nan ne.
Ai gaskiya duk yini bai shigo school ɗin nan ba. Kwata-kwata bai zo.
Ya Sahila, baki shiga ba ne?
Ai yanzu nan zan shigo.
Ok, to sai kin.
To dai ki sauri dan yanzu za a fara.
To, sai na shigo.
Wato abin da ke ban mamaki shine Allah Ubangiji ya sa dai lafiya ne.
To, Allah shine masani.
Rukayya fa?
Tana cikin aji.
To, nan za mu bi ne ko nan?
A'a, ta nan dai za mu je ka raka sai ka wuce.
Kina da abin dariya. Wallahi kina da abin dariya.
Ka duba duk yadda ka canja an Sadiq. Ni fa ina ganin ba wai ciwon kai kaɗai bane ke damunka. Ka damuwa ta nuna a fuskanka.
Wallahi abokina, ba haka bane, ya kamata ka fahimce ni. Wani uzuri ne taso min, uzurin tafiya. Da na je kuma inda na je kaga babu wuta, ballanta na in yi cajin waya in gaya ma. Amma idan ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri.
To amma me yasa baka sanar da ni ba?
I'm sorry for that. Yaya Suhailat?
Kaga yanzu ma faɗuwa ta zo daidai da zama. Daman daga nan canza ne. Kaga maganar tambaya ma bata tashi ba. Amsar ka tana can, idan mun je za ka same ta.
A'a abokina, ka ɗan tsaya ka ji. Kaga ina da uzuri wallahi. Na farko kaga mashina sun yi yawa a gareji, kuma duk abin da ya janyo wannan sanadin tafiyan nan da na yi ne. Ga gidana wanki ya yi yawa, kalle ni ko wanka ban yi ba, Suhailat ta ganni a haka, ai kaga sai abin ya zama wani iri.
To yanzu ni fa ba wata magana ka gaya wa Sadiq. Gaskiya tashi za ka yi daga nan mun ji can ba. In ba ka ba wallahi za ka samu wani shakku a cikin zuciyarka.
Abokina, ba wani shakku da zan sama a zuciyarka. Dan Allah ka mun uzuri na minti 2 kacal in ɗan canja. Ni da yanzu nan zan sa kaya, ka ɗan zauna a inuwa mana.
Ai ba zan iya jira ba ne, kawai ina jiran ka tsaye, dan Allah ka je ka fito.
To.
Sauri ne ba nake ba. Yaushe zan tsaya na wani jiran ka? Da Allah ke sauri ba.
Sadiq, yau a gari.
Wallahi abubuwa ne suka min yawa, shi yasa kika ga ban zo ba.
Daman shi isa kika ga na tilasto shi na sawo shi a gaba saboda mu zo gare ki. Kin ga yanzu dai a taƙaice dai kin zama alƙali a tsakaninmu. So nake ki yanke mana wannan hukunci.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman sassauci, wannan kotu ta mun sassauci.
Wannan kotu mai albarka ta yafe maka, sai dai tana gargaɗin ka da
Godiya nake.
A'a. Ya mai girma, ya mai shari'a, a yi haka?
Wannan kotu ba ta karɓi ƙorafin ka ba.
Kai. Baka ji abin da kotu mai albarka ta yi maka bane ko dai baka gamsu bane?
Ya mai girma mai shari'a, na gamsu kuma na gode da wannan sassauci da aka yi.
To yanzu dai a taƙaice dai, tunda dai Allah ya sa Suhailat ta samu cin jarabawanta sosai, kamata ya yi mu zauna mu ga irin faranta mata ran da ya kamata mu yi. Misali dai kamar walima ko mu tara jama'a yadda dai za a nuna farin ciki saboda mu nuna wato godiyarmu ga Ubangiji, la in shakartum la azidannakum. To ya kamata a ce mun gode masa.
Wannan gaskiya ne, wannan yayi daidai wallahi, kuma na ji daɗi sosai.
To, ya kamata dai ku tsaida magana ɗaya tsakanin.
To ai ni ina ganin idan ka yi hakan ma kai ka sanar da ita, ba sai na ce komai ba, Sadiq.
Kai dai ka sanar da ita kawai saboda ka ga yanayi, tunda yanzu abubuwa sun fara min yawa, ai za ka iya shige min gaba.
Kun ga, ya kamata ku tsaida magana ɗaya tsakanin.
To yanzu alhamdulillah, insha Allah babu komai, duk abin da muka tattauna da ni da aminina za mu sanar da ke.
Shi kenan, ba matsala. Allah ya kai mu.
Zulaihat, ni ke ce muradina. Idan babu ke ba zan rintsa ba, ba zan rintsa ba Zulaihat. Ban makara a kan sanki ba. A kan sanki ban yi zaton haka ba Zulaihat. Ba Zulaihat. Wani irin rashin adalci ne wannan. Wani irin cutarwa ne wannan. Ta ya zan shuka iri amma a hana ni in girba? Zulaihat, wallahi tallahi wannan abin da kike neman mun, gwanda ki tsinka min mari a cikin jama'a kafin ki kalli idona ki ce ba kya so na, sai ya fi min sauƙi Zulaihat. Zulaihat, ta ya zan haƙa rijiya a ce ba zan sha ruwan cikinta ba? Zulaihat, in ce haka kika zaɓa, Shikenan. Na ce shikenan. Amma ina so ki sani, kin ɓata ruwa ba don ki sha ba. Kin lalata zuciya ba don ki zauna a cikin ta ba, Zulaihat. Hakan ba zai taɓa sawa in mance da sanki ba. Zulaihat, ke ce muradina. Abin da nake so ki sani shine ni da ke mun lalata muradinmu har abada. Don ke ce muradina, ke ce muradina, Zulaihat.
Muradina ke ce na so, har abadan ban ga kamar yake ba. Zuciya ta tafasa har ta kuna rashin.
Daren daraja da ke ta jira ya zo ya ɗauke ni nima. A yau an raba ni ni da mai sona sai wata rana.
Daren daraja da ke ta jira ya zo ya ɗauke ni nima. A yau an raba ni ni da mai suna sai wata rana.
Iye, ina tuno rayuwar mu ta baya kamar in sanya kuka.
Rabuwar mu da kai ka gane na yi ta ne don in kauce shakka.
Yanzu an ɗaura miki aure can a gidan mijinki zaki sauka.
Yanzu dole dole ne zan barka tunda an yanke ƙauna.
Daren daraja nake ta jira ya zo ya ɗauke ni nima. A yau an raba ni ni da mai sona sai wata rana.
Karkace ya maka laifi, haka nan Allahu ya tsara.
Eh, ku je ku zauna zaman aure shi wata ke kuwa zara.
Wai shin ya zan yi ne a gare ni ba sami ba da wara.
Haka sakariyar soyayya ta yi min ta sani rana.
Daren daraja da ke ta jira ya zo ya ɗauke ni nema. A yau an raba ni ni da mai suna sai wata rana.
Iye, haƙuri za ki yi kanwata, a gidan mijinki za ki kwana.
Ka yafe ni idan na yi malaifi, mu yafe wa juna.
In aure za ki je ibada ki haƙuri ki je ki raya sunna.
Allah sarki masoyi na, zani barka zani gidana. Ne ban kwana da kai na barka a nan sai wata rana.
Rabuwa irin ta masoya tana da zafi na ji a raina.
Alkawar ne yau na ɗauka, sunanka ne zan sa wa ɗana.
Allah sarki ya bar ƙauna ta kin daina hange na. Daren daraja nake ta jira ya zo ya ɗauke ni nima. A yau an raba ni ni da mai sona sai wata rana.
Daren daraja da ke ta jira ya zo ya ɗauke ni nema. A yau an raba ni ni da mai suna sai wata rana.
A yau an raba ni ni da mai sona sai wata rana.
A yau an raba ni ni da mai suna sai wata rana.
Daren daraja nake ta jira ya zo ya ɗauke ni nima.
Daren daraja da ke ta jira ya zo ya ɗauke ni nema.
A yau an raba ni ni da mai sona sai wata rana.
A yau an raba ni ni da mai suna sai wata rana.
Alhamdulillah. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aka yi a waje, to wannan ita ce ta usul. Amarya kenan, amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan mai gida.
Haka ma za ka ce.
Ha, to yanzu dai ina da buƙatar ki ba wa wannan abin mamaki. Ina da muradin in ga lomar masoyiyata.
Yau haka ma za ka ce?
Eh mana, ko na yi laifi ne? Ha, bismillah mana amaryata. Ci mana, ci mana. Ha, ki karɓa mana. Allah zan yi fishi. Allah zan yi fishi. Kin ma manta ko waye ni? Ango ne fa ni, san ba na laifi.
Ba ka laifi ko dai amarya ba kya laifi. Haka fa Hausawa suka faɗa.
Shikenan, na yarda wallahi ke ma kira.
A'a, na ma fara. Mace dai duka ga baki ɗaya ko?
Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa. Wata dole za a yi mata.
Daman ke baki kashe wayan ki ba? An yi tuntun na kashe wayar tawa.
Ka san sabgogi sun mun yawa. Wallahi na yi tunanin ma na kashe, amma bara na kashe yanzu.
A'a, ba shi kawai. Mai yiwuwa Rukayya ce take so ta yi miki magana.
Ka ga ma baƙuwar nan ba ce.
A'a, to ki ɗauka mana, ba zai wuce fatan alheri da za a miki ba ko?
To ya na iya? Ba zan ƙi dai cewar da amincin Allah ya tabbata a gare ki ba. Muradina. Barkanki da shigo sabuwar rayuwa mai ɗauke da annashuwa da nishaɗi da jin daɗi. Saboda kin ci amanata, kin yi aure ba tare da kin cika min alƙawarin da kika ɗauka ba. Ya ke daƙiƙiyar budurwata. Ashe ke maciya amana ce, ke butuli ce, ke mara imani ce, mara tunani, marasa hankali. Na ce miki marasa hankali.
Ha, ya na ga yanayin ki ya canza yanzu yanzu. Ina da fatan lafiya dai ko?
Wani ne ya kira ni, wallahi ban san shi ba. Yana ta min wa'insu maganganu marasa ma'ana.
Wani kuma?
Burin mutum ko shi waye.
Hello? Malam, ina ganin kamar fa ka kira nan ba daidai ba.
Da kyau, sabanin lamba ko? Ha, lallai kuwa wannan al'amari ya yi kyau, ya yi daɗi. Ba kasafai na fiye kuskure ba. Suhailat na kira, kuma wannan layin ta ne. To, tsohon saurayinki ne. Ki tuna mana dan Allah. Duk da dai na san cewa samarin naki suna da yawa, Suhailat.
Waye kai?
Waye kai? Waye kai? Waye kai? Waye kai harshen damu. Ai kalmomin tana da yawa wanda waye kai take kunshe da shi. Sunana kake so ka sani ko tarihi na?
Kowanne ma.
Saurayin matarka ne, amma fa ba na cikin gida ba, na waje.
Ban gane ba fa.
Ba lallai ba ne ka gane, tunda ka kasance a makance. Amma wataƙila matarka za ta iya ganar da kai. Abin da nake so ka sani shine, na san baka taɓa zuwa kotu ba ko? To za ka yi zaman kotu a daidai lokacin da kuka kashe min ɗana da yake cikin matarka. Domin ina son ɗana fa, saboda ina ƙaunar ɗana fa, ina ƙaunar jaririna.
Wai me kake faɗa ne banza?
Sakawa a loudspeaker da kai ba zai taɓa sawa na ji shakkar maimaitawa a gabanta ba. Na so a ce muna zaune mu uku, gani, ga ka, ga matarka. In maimaita mata cewar ina da jariri a cikinta, kuma ina buƙatar ɗana. Kuma idan ka yi saki ko ta yi saki aka kashe min ɗana kamar yadda na faɗa maka a baya, za ku yi zaman kotu a gaban jama'a. Matarka tana cin amanar aurenka a gaban jama'a.
Wallahi Na kasa gane me yake faruwa.
Dala dakata. Dama haka zaki ce. Na yarda da ke, ashe ke ba abin yarda ba ce? Na amince da ke, ashe ke ba abin amincewa ba ne? Ki dube inda na sake jiki da ke, ashe ke ba abin a rage suke miki ragama ba ne a hannunki. Wallahi na rantse da Ubangiji na gaya miki, yau zan iya kawo ƙarshen zamana da ke. Nonsense kawai.
Kuma kai amini na ne. Wallahi ba zan taɓa cutar ka in haɗa ka da macen da za ta zalunce ka ba. Na san Suhailat, na san halinta, na san halin Suhailat, na san yadda take. Ba yadda za a yi a ce ta aikata irin wannan.
Haka ne abokina. Kuma ina godiya bisa ga wannan shawara da ka bani. Sai dai ce Allah ya baka lafiya. Ko da yake abin mamaki ne kuma ba abin mamaki ba. A ce daga jiya zuwa yau ƙarami haka.
Ai ba abin mamaki ba ne. Wallahi a daddafa ne bikin nan ka sani. In banda ma kai ne babu yadda za a ce na zo. Amma ka bani lambar waya. To yanzu ina amaryar?
Wallahi tana can gida tun ɗazu na bata take ta zub da hawaye tana kuka.
Kuka? A'a abokina, ai baka kyauta ba. Ka san fa amarya da farin jini. Yanzu mutane da yawa za su dinga zuwa suna ganin gidan amarya. Idan suka zo ganin ɗakin amarya suka samu tana kuka, ai ƴan uwanta za su fuskanci cewa akwai matsala.
Gaskiya ne.
Dan Allah ka ji kuma ka bata haƙuri.
Babu damuwa, insha Allah zan yi haka. 080 22.
Kaga wannan wawan yaron ya kulle ɗakin, banda haka ai bai kamata a ce na barka a waje ba.
Shikenan abokina, ni ba zan tashi tafi. Da Allah idan ina ta dawo sai ka sanar da ita cewa ina gaishe ta.
A ai ba zan barka ba, mu je in raka ka.
Ba da mu je.
Muradina ke ce na so, har abadan ban ga kamar yake ba. Zuciya ta tafasa
Duk abin da zai tashi hankali ki Suhailat, ni ma zai tashi hankali na Suhailat. Yanzu ga irin ta nan, ga irin halin da kika saka mu a ciki Suhailat. Suhailat, yanzu ga wani daga can gefe ya zo yana ɗaga miki hankali. Yana so kiki zama a gidan mijinki Suhailat. Suhailat, don Allah don Annabi, me isa kika mun haka Suhailat? Me isa kika kasa amincewa da soyayya ta Suhailat? Da ni ne kika bani sanki, muna gidan aurenmu, Hakan ta kasance. Suhailat, wallahi ba zan taɓa canja miki fuska ba Suhailat. Wannan shine soyayya. Ki kalli yadda na koma a dalilinki muradina. Ke ce likitar, ke ce cutar, ke ce maganin. Ta inda aka hau, ta nan ake sauka. Don Allah ki taimake ni, ki bani magani muradina. Na kasance tamkar makaho a dalilin rashin ganinki. Kada ki na kasance tamkar kurma a dalilin rashin jin muryarki. Na kasance tamkar bebe a dalilin rashin magana da ki. Don Allah, kar ki guje ni, kar ki nisanta da ni Suhaila. Ki taimake ni, ki bani soyayya ki Suhaila, ko da sadaka ne ina buƙata. Bari in miki waƙa. Zan rayu da ke, zan mutu da ke, zo mu zauna, in na ce ke sai ki ce ni, sai ki ce ni, sai ki ce.
Ke dai ki haƙuri, domin komai kika ga ya faru da ɗan adam muƙaddari ne daga mahaliccinsa. Kamar yadda na baki shawara, ina son ki dinga kallon fina-finai domin za su iya ɗebe miki kewa.
Allah sarki, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi, shi yasa nake jin daɗin zama da ke. Amma ganin ke duk wani kallon da zan yi ba zai cire ni daga cikin matsalar da nake ciki.
Ai ko akwai fina-finai da dama waɗanda za su iya cire ki daga cikin damuwan da kike ciki. Kamar su Tawalkaltu da su Garkuwa, kamar su Ummul Kairi. Baki ga saƙon da ya ba da ba ne? Kowane tsanani yana tare da sauƙi.
Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa.
Kin gani ko?
Wata dole za a yi mata aure
Ɗauka.
Wallahi shi ne.
Ki ɗauka.
ko tana ba ta son sa.
Lallai ki kula min da ɗana. Idan kuma kin san baya raye, to ki gaya min gaskiya. Na ce ki gaya min gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Waye kai? So kake lalle sai ka kashe min aure? Wallahi ban san shi ba. Ba kuma ni da wata alaƙa da shi.
Wannan matsalar ki ce. Ki sani cewa ba ƙawa ba kowa za ki kira ba zan canja ra'ayina ba. Ba za ku yi galaba a kaina ba.
Sadiq! Ka buɗe ƙofa ga abincin ka, wai kai haka wannan rayuwa kaka za ta yiwu maka kenan? To ka buɗe abinci za ka karɓa. Idan an kawo maka abinci ba za ka karɓa ka ci ba, sai in ka matsa suka ce a ajiye maka a gurin za ka zo ka ɗauka. Ba zai yiwu ba. Ka fito ka ɗauki abincinka ka ci. Ni kuma wannan rayuwa da kake ciki ni ba zan iya ta ba gaskiya. Ni ko gidan nan zan iya siyarwa in nema maka taimako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannan sannan.
Yawa sannu.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Sai ka fito ga Kamal. Ka buɗe Kamal ya shigo.
A'a, ki tsaya ga nan zuwa dan Allah.
A'a.
Kamal. Kamal, ya aka yi ne?
Sadiq, ka dube ki ka zama mana. Haba. Ashe haka abun ya canja? Dan Allah ka dube ka ba. Wallahi ni ban san ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, me yake damun ka? Ko dai wani abun ne ba wancan abun ne yake damun ka ba ne?
Kamal, wallahi ba ni da lafiya ne, ba za ka gane ba ne, ko fita ba na yi ba.
Sadiq, baka da lafiya shine sai ka zauna cikin datti haka? Ka duba fuskar ka, gemu guya wuya, dan Allah. Ko dai ɗaukan ka zan yi ne kai ka ne amma aski yanzu, dan Allah.
Ni dai na gaya ma ban da lafiya ne, ya kamata ka gane ko wanzamin ka kawo ba sai mutum na da lafiya za a mai ba, da wanne zan ci.
Allah ya kyauta.
Ka zauna mana.
To shiga daga ci mana.
Wallahi kaga wai janyo ƙofar nan ne sai na bakin a ciki, ko ka san jamlock ne. Kuma yanzu gashi babu wani isfiyaki din, sai dai in ka tafi sai in sa a zuwa.
To bari je in samu wani mai gyara mana ya zo ya gyara ko?
A'a, ga mu mijin yau kafinta ba kawai sai dai ya zo ya balla ba, ai ba sai ka yi wani nisa ba.
To ba dama.
To ka zauna. Ga abinci, ka yi haƙuri na baka a waje.
A'a. Ai bari bashi, ina ci na goshi wallahi.
To ya kai.
Yauwa Sadiq, dai ina fatar dai bayan wannan matsalar ba dai wata matsala ba ce kuma yanzu.
Kai fa abokina ne kuma aminina, me zan ɓoye maka? Matsalar dai guda ɗaya ce, ni ina ganin ba zai taɓa yiwuwa in zauna in zuba ido a ce hakan tana faruwa a gidanka ba. Ni da a ce lafiya ta ƙalau, wallahi da lafiya ta ƙalau da ka sha mamaki. Amma a ce muna ta abu off head ba mu sanar ma manya ba. Saboda haka ni dai na riga na yanke wani hukunci.
A'a Sadiq, ban gane ba, wani hukunci kenan kake nufin ka yanke?
Na yanke hukuncin zan kai wannan kes ɗin wajen hukuma. Kaga su ne suke da access da kamfanin layukan waya, kuma hukuma za su iya rubuta leta a take a ba da information ɗin da ya shigo wayanka da wanda ya fita. A nan ne za a bi a gane wane ne yake wannan waya, amma mu zauna kawai a ce ana ta abu guda ɗaya.
Na Sadiq, bai kai haka ba gaskiya. Kai da baka da lafiya kuma kana ganin idan na yi hakan ma na wato kare mutuncin Suhailat ne? Ai ban kare mutuncin ta ba.
Gaskiya ne da wannan.
Ko banza dai matata ce. Ya kamata a ce mai kai maganar nan ga iyaye ko?
Ya Sadiq, na jira nan kana tambayar layi mai data, to shine na ga mai layi ya zo wucewa, shine na ce bari in zo na faɗa ma ko za ka siya.
Idan ban da wawancin ka, me zan yi da data ni da bani da lafiya?
A'a, ban gane ba. Ai muna da buƙatar sa. Kai, je ka kawo ko da guda biyar ne ko bakwai, je ka sai mu duba mu gani.
A'a, ni ba na buƙata.
Tunda ya san wancan layi sai mu sai wannan mu sa sabon layi, kaga bai san shi ba ai.
Idan ya san wata bai san wata ba, gaskiya gaskiya ka yi tunani wallahi.
Shine shine. Ai ya kawo kawai.
Yauwa, ga su nan.
Ni layukan ne ma yanzu ne ka rasa ma wannan ba za ka ɗauka ne wanda zai fi daɗin abin nan. A'a. Ya kaga wannan?
Banda abinka ai ba sai na gani ba. Kamata a ce ka ajiye sirrin nan kai ɗaya za ka bata.
A'a, haba Sadiq. Yanzu ka gane ko? Na ɗauko wannan.
Ka je wajen Marka sai ka ce ta ba da kuɗin, akwai canji a wajen Marka, ba a wuce 500, ai je ka. Kai sauri.
Je ka ce ma bata baka. To kunna wayan mana. Wallahi in gaya miki abin mamaki, na je wurin Sadiq kenan sai wannan idea ta zo mana. Ina zuwa sai na ji maganan waya ta zo. Na ce a to haka ne ai goma mu canja layin nan. Kin ga dai ma huta da wannan shaidani ko ma waye.
Gashi ma
Ayya, kin gani wallahi.
Burin mutum ko shi waye ya aure
A'a, ina kyautata tsammanin kin san in an activating din sabon layi network ne suke magana ɗauka a baya isa shi waye.
Lallai ki kula min da ɗana. Idan kuma kin san baya raye, to ki gaya min gaskiya. Na ce ki gaya min gaskiya.
Shi.
Ban gane ba. Menene?
Shi.
Shi ne?
Shi.
Shi ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan ko ba aljani ba ne kuwa? Ka ina ganin shaidani, wallahi aljani ne. Ya kamata ni me ya kamata mu fara a gidan nan? Ayatul kursi ko? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kawai ita ma wayar. Allazi yashfa'u innahu ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Wasi'a kursiyyuhu samawati wala ya'uduhu hifzuhuma.
A alal hakika na ji daɗin zuwan da kuka yi. Amma Kamal, kamar yadda na gaya maka, na so in fita, to amma saboda girman alkawari sai na ga bai kamata in fita ba. Akwai wasu da suka kira ni suna da matsala, amma na ga gwara in cika muku alkawarin da muka yi, shi yasa na jira ku zo. Kamar zuwan da ka yi a baya, na shaida maka cewa zan yi istikara. To alhamdulillahi, alal haƙiƙa mun yi istikara kuma Allah ya bayyana mana cewar wannan bawan Allah mutum ne ba aljani ba ne.
Mutum, malam?
Ƙwarai da gaske.
Mutum, malam?
Wannan shine abokin naka da kake gaya mu?
Eh.
Ni ne, malam.
Shi ne, malam. Kamar yadda na gaya ma cewa damun ba shi da lafiya, malam. Abin yana damuna saboda ina matuƙar ƙaunarsa. Amini na ne. Dan Allah dan annabi malam, ina so a yi mishi addu'a. Baka ga yadda muka fito ba daga gida, abin wallahi ba daɗi.
Allah sarki. Ai gashi nan na gani a fuskarsa. Dama kuma ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana addu'a usaiful mu'min. Addu'a takobin mumini ce. Dan haka mu kuma in Allah yadda za mu yi masa addu'a. Za mu yi addu'a. Ka san ba babban kashi ga ɗan adam shine ya zama baya addu'a kuma baya sa a yi masa addu'a. Sannan kai kuma na ji daɗi yadda na ga abotan nan taku akwai amana da soyayya a tsakani. Kasancewar yadda damuwa ta same shi ka ji kaman kai ta samu, to haka ake son abota. Saboda haka in Allah ya so ya yadda za mu yi addu'a. Kuma ka daɗa tuna min da ayar Ƙur'ani da take cewa khairun nas manyan fa'un nas. Saboda haka wannan abokinka ya amfani da kai a yanzu. Saboda haka in Allah ya yarda za mu yi addu'a iyayenmu, kuma insha Allah Allah zai amsa mana.
Malam, da Allah ina da magana. Dan Allah malam ka taimaka, saboda kaga wannan tunda mutum ne ya matsa ma aminina, kuma ni ne wanda ya kamata in shige gaba, to ni ba ni da lafiya. Saboda haka dan Allah tunda ka ce za ka yi addu'a, a yi addu'a Allah Ubangiji ya bayyana mana shi.
Amin.
Don kowane irin mutum ne wannan ba ƙaramin hatsabibi ba ne.
Kar ka damu, kar ka damu. Ai in baka manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man tawakkala ala Allah fa huwa hasbuhu. Saboda haka duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar mana komai. Mu kuma za mu yi addu'a, za mu yi addu'a ba dare ba rana. Don haka a yanzu mu yi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salli ala sayyidina
Subhanallahi. A gaskiya ban ji daɗin wannan magana da ku gaya min ba. Bai kamata a ce wannan al'amari yana faruwa ba ku sanar da ni akan lokaci ba. To ya jikin shi Sadiq ɗin?
Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa. Wata dole za a yi mata aure
Shi ne.
Ɗauki wayar ki sa ta a hands free.
Kar ki ce komai muradina, tun da dai na ga alamun kina so mu yi kace-kace da ki. Wato bayan zuwa wajen malami da kuka yi, shine har da wani kai ni ƙara gida ko? Ok, dama da hukuma za ki haɗa ni ko? Dama ba kya so na ko? Dama munafunta ta kike yi ko? To shikenan, zan ɗau mataki.
Kai wani irin hatsabibin mutum ne? Baka san cewa matar aure ba ce?
Na daɗe da ba da wannan amsar tsoho, ka yi wata tambayar kawai. Bayan nan ki shirya bani ɗana, ko kuma ni na shirya ƙwatarsa da kaina. Wannan shine. Ni mutum ne na daban. Wannan dalilin yasa duk maganar da muke yi da kai ta kashe maka jiki. Ka kasa tashi kana nan a zaune. Ai na zata nauyin maganar da na maka da cin amanar ka da ƴarka ta yi zai saka ka zabura ka miƙe tsaye saboda nauyin magana ta. Na bakka lafiya, na ce na bakka lafiya tsoho.
Hello? Hello? Hello?
Haba Alhaji, kai haƙuri ka zauna mana. Ko me yake nufi fa ka tuna Allah ya fi shi. Ka zauna Alhaji.
So ki saurare ni da kunnen basira. Kuma wannan al'amari da ya faru, ni dai ta ɓangare na na yafe miki. Amma abin da nake so da ke shine, dan Allah dan Annabi ki gaya mu, wannan bawan Allah waye, kuma mecece alaƙar ki da shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, kada a ce kai ma zargi na kake kamar yadda mijina yake zargi na. Na rantse da girman Allah, wallahi ban san shi ba, kuma ban da wata alaka da shi. Wallahi ban san shi ba.
Ke Suhailat, ina zaki?
Wallahi Ummu, Qur'ani zan ɗauko in rantse saboda na san shine kaɗai zai iya fitar da ni cikin wani al'amarin da nake ciki. A ce kowa ya juya min baya, mijina ma bai yarda da ni ba, mahaifina bai yarda da ni ba, kuma ke ma baki yarda da ni ba, ina zan sa kaina?
Habba Suhailat, baki da hankali ne? Waye gaya miki ana rantsuwa da Alkur'ani? Hmm?
Amma ni Umma, ke ba kya zargi na.
Ya zan yi na yi zargin ki bayan na san halinki? Haba Suhaila, ki daina kuka. Ni ina tare da ki.
Wannan ai zancen banza ne. Tun farko sai na gaya ma cewa ka je ka yi bincike, ka je.
Haka kawai wannan ai sai ya ƙara tayar maka da ciwon ka. Wani irin rayuwa ne? Ka taɓa ganin mutumin da zai rayu a cikin datti? Saboda haka ni ba zai yiwu a gurina ba. Ka zo mu je, ga ruwa na zo ma da shi na wanka. Ka yi wanka ka fito ka zo mu zauna mu yi magana. Dan ni gaskiya ba zan iya wannan rayuwar ba, ko taimako zan nema maka zan sai da gidan nan. Wannan wace irin rayuwa ce? Ni wannan yarinyar a gaskiya ko idan ka je ka fito daga wanka ka zo, ni za mu je gidan iyayen ko ma me za a je.
Wallahi Umma, mata aure ce fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar aure kuma? Wannan wani irin ƙuruciya ne kuma? So ka ciccire hotunan ta a ɗakinka, sannan ka goge ta a zuciyarka matuƙar kana son mu zauna lafiya.
Ki yi haƙuri dan Allah, zan ciccire hotunan. Insha Allah ba za ki ƙara ɓata ranki daga gare ni ba.
So da ƙauna a zuci na adana shi, ke naiwa buri na ke ta
Ka san me nake tunani?
A'a, sai kin faɗa.
Kawai tunani nake yadda aka yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamar mun shaƙi shekaru masu yawa.
Tambaya kike yi?
Eh mana, tambaya nake.
Sai ki je wajen malamai.
Ah. To ansa nake nema.
Sai ki je wajen boka.
La. Ka san matsalata da kai? A har kullum sai ka tsokane ni. To yanzu dai ba wannan ba, ansa nake nema.
To bari in gaya miki ko kuma in miki dalla-dalla, filla-filla yadda kowa zai fahimta. Kin taɓa ganin yadda aka raba hanta da jini?
Tab, gaskiya abin da kamar wuya.
To tsakanina da ke duk duniyar nan babu wanda ya isa ya raba ni da ke.
To Allah ya bin mu tare.
Amin. Je malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗana ya haukace. A'a, zo ka saka takalmi mana.
Bari zan sa mana.
Ko ba takalmi ka je kai wanka.
Yau zan yi wanka.
Nace dai na fata dai Allah sa mutumin na gida.
Yana nan ya shiga wanka ne.
Sarki.
Ya amarya.
Tana nan kalau hajiya.
Ango an sha ƙanshi. Ni ma ina ƙoƙarin zan je in duba ku, jikina ne ka san ba daɗi. Amma ya ce insha Allahu zai kai ni.
Wallahi ita ma amaryan tana nan dai bata ji daɗi ba ne hajiya.
So
Eh, shi sa ai ita ya cancanta in ɗauko ta in kawo ta saboda ta mana addu'a.
haka Haka ne kam. To ba damuwa, yanzu ka shiga ka jira shi. Idan ya fito, idan za ku tafi sai in bi ku in je in duba ta ko? Kai kuma me kake yi tuntuni a bayan gida sai ka ce mai canza fata? Ga Kamal can ya zo yana jiran ka a ɗaki.
Wane?
Kamal.
Kamal!
Ko da matsala ne? Wai me yake faruwa ne?
A kanta ya mai da kansa haka kuma ya ƙi ci ya ƙi sha. Dube shi ba wanka, ya ɓata rayuwarsa, komai nashi babu. Kuma duk akan ta ya zama haka. Ya sadaukar min da ita bayan yana ƙaunarta. Shi haɗa ni da ita, matata ce da na aura. Yana ƙaunarta, ya haƙuri ya bar min ita. Ki duba duk yadda ya zama a kanta. Sadiq, ni in dai akan Suhailat ne, ina son farin cikinka. Na sadaukar ma da ita, zan mai da ita gare ka.
Ba haka ba ne Kamal. Ina son ka, dan Allah ka tsaya ka saurare ni ka ji maganar da zan gaya ma.
To yaya kake so ne?
Kamal, kai ni ne, ni kai ne. Dan Allah kar ka kona kanka, kar ka kona kanka a sanadiya na. Kar ka zama kendir, ka bar ni kawai Kamal, ni rayuwata ta riga ta lalace. Ni na ci amanarka, wallahi na ci amanarka Kamal.
Sadiq, ba kai mana komai ba.
Na ci amanarka.
To in kai mana laifi Sadiq, me kai mana?
Akwai wata rana zan gaya ma, dan Allah zan gaya ma, akwai wani lokaci, akwai wata rana.
Ni fa mamaki kake bani. Menene naka na wani damuwa? Ai ka cire duk wata mace a cikin rayuwarka, zaka fi jin daɗi. Ka yi rayuwarka kai kaɗai.
Kaga, ni ba zuwa nan na yi ka ɓata min rai ba. Na zo ne mu yi magana ta fahimtar juna. Abin da nake nufi, na zo ne ka bani shawara akan soyayya da na faɗa. Amma kuma ka zo kana ce min wai in rabu da Suhailat in yi wa, to bari in gaya maka, na rantse da Allah duk wanda ya ce zai raba ni da Suhailat, duk wanda ya ce zai raba ni da muradin raina, daga shi har ita, na rantse da Allah sai babu zaman lafiya a rayuwarsu. Haba malam.
Haba Sadiq, ya kake wani magana kamar wanda ya samu taɓin hankali? Shin ko an gaya ma so hauka ne? Hadisi ne fa guda, aka ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Allahu akbar sakina.
To ba komi, ni dama gobe nake so zan bar gari, dan gaskiya ko Kamal ma sai dai mu yi waya da shi.
Saboda rashin kirki.
Kai dai kawai ka faɗa abin da kake so na kawo ma na tsaraba.
Yawwa ɗan gari, yanzu ka zo daidai wajen, na ce yanzu ka zo wajen. Ha?
Ina da irin goban nan. Ka gane ta irin manyan nan? Wallahi Suhaila tana so, dan Allah ka to min da ita.
Na Suhailat komi dozin ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi.
Wihu! Wallahi na ji daɗi. Ai yanzu ka gaya min abin da zai shiga ainihin tsatson zuciyata in ji daɗi. Ko ba haka ba ne, ka ganni da haƙwara na guda 28 shine za ka zo ka ce za ka raba ni da muradin raina ko ka ce za ka ban wata shawara.
An gama.
Suhailat.
Na'am.
Yanzu kina nufin kin aminta da shi?
Sadiq, in banda abinka, me naka a ciki?
To amma ina so in sani ne ai.
Shikenan. Zan yi tunani.
Suhailat.
Cikar muradi samun ki huta haushi, farin cikin masoyi samun mai san shi.
Suhailat.
Amma a ƙarshe na yi dakon soyayya, kin ci amana. Muradina, muradina ke ce na so, har abadan ban ga kamar yake ba.
Ah, baban karatu. Baban karatu. Abokin kira. Mutumin ya aka dai kira. Ya.
Ya yi zam.
Maza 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 maza.
Amma fa ba sunanka fa, ka duba kuwa?
Ba sunana?
Ba sunanka.
Kuma in ji level coordinator ba, wai wanda sunanta baya notice board ba ya samu kariyo ba fa.
Bola ba.
Gaskiya. Wajen ku.
Da manyan
Baban karatu. Baban karatu, baban karatu. Gaskiya ne.
Gaskiya na cikin masifa.
Suhailat. Suhailat. Wai me yasa kike wasan buya da ni ne?
Ai na faɗa maka ko?
Ban ga mai yadda ba ne, ai waya wani abu ne daban, yanzu so nake ido da ido ki gaya min kina son shi.
Tun da ka matsa, zan faɗa maka. In baka manta ba, na taɓa maka alƙawari a baya. Duk abin da kake nema a gurina matuƙar bai saba addinin musulunci ba, ni kuma zan maka shi. Na amince ina son Kamar saboda kai.
Kina son shi, Suhailat.
Kuma na maka alƙawari insha Allah ba za a taɓa samun wata matsala daga gare ni.
Kin ci amana, na yi kuka, na yi hawaye, na shiga halwa.
Tana son shi. Tana son shi. Suhailat na son shi.
Jazabar so ta gama damu.
Tana son shi. Ka yi haƙuri, Kamal. Ina son in roƙe ka arziki. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, na zalunce ka. Bai kamata a ce muna rufe idanuwanmu a kan soyayya ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi ka yafe mu. Sakawa a loudspeaker da kai ba zai taɓa sawa na ji shakkan maimaitawa a gabanta ba. Na so a ce muna zaune mu uku, ga ni, ga ka, ga matarka. In maimaita mata cewar ina da jariri a cikinta kuma ina buƙatar ɗana.
Kuma idan kai saki ko ta yi saki aka kashe min ɗana, kamar yadda na faɗa maka a baya, za ku yi zaman kotu a gaban jama'a, matarka tana cin amana aurenka.
A'a. Wallahi tallahi har ga Allah na yafe masa Sadiq. Kuma na sadaukar maka da Suhailat ta koma gare ka domin ku kuka fi dacewa da junanku.
A'a, ba zai yiwu ba.
Wallahi zai yiwu.
Ni da na zalunce ka.
Wallahi baka zalunce ni ba.
Na zalunce
Wallahi baka zalunce ni ba.
Bar wannan musun da kuke yi.
To mun bar shi.
Kai Kamal, kai ne mijinta. Ko wannan kaddara ta riga ta sasanta kanta. Amma kai Sadiq baka kyauta ba.
Na yadda, amma ina son roƙi arziki guda ɗaya don Allah. Don Allah ba na son ku gaya masu Suhailat.
Na riga na gama jin komai. Kai haƙuri saboda na fito ba da izinin ka ba. Ina zaune ƙawata da kai ta zo ta same ni akan ta bani shawara. A zo a sanar da manya saboda al'amarin ya ƙara rikicewa. Ka yi haƙuri da kalmar da za ta sake fitowa daga bakina. Ina son Sadiq, amma na ɓoye masa ne saboda ganin nake kamar baya sona. Ban taɓa sanin Sadiq yana sona ba sai ranar aurenmu da kai.
Burin mutum ko shi waye ya aure wacce take son sa. Wata dole za a yi mata aure ko tana ba ta son sa. A karkasar jawabi na nake, batuna na kan soyayya.
Sadiq, amma a ce kana so na ka ɓoye mu. Haka na ci gaba da haƙurin zama da shi. Amma kullum tunanina shine Sadiq, ka yi haƙuri kamar. Ba da son raina ba na baka soyayya ta, na baka ne saboda Sadiq. Saboda shi ma hakan ya buƙata a gurina. Dole ne na yi biyayya a gare ka, saboda kai mijina ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin al'amari ne?
Haka al'amarin ya faru. Haka na ci gaba da haƙurin zama da shi. Amma kullum tunanina shine Sadiq, ka yi haƙuri kamar. Ba da son raina ba na baka soyayya ta, na baka ne saboda Sadiq. Saboda shi ma hakan ya buƙata a gurina. Dole ne na yi biyayya a gare ka, saboda kai mijina ne.
Don Allah ku gafarce ni.
Sadiq, Sadiq, Sadiq kake haka. Sadiq kake haka.
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq! Sadiq!
Sadiq! Allah na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ki gane ni da ke akwai so ga yarda, so a zuciyata yayi tumbe ba mafita. Muradina zuciyata ta yi makanta, ruhi yayi jirwaye, zuciya tana ta hawaye, ƙaunar ki ce nake ta tsimaye, karki bar ni ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai haƙuri.
Ka san cewa dukan mai rai mamaci ne.
Kin zamo muradina sanke.
Daren daraja da ke da jira ya zo ya ɗauke ni nima. A yau an raba ni ni da mai sona sai wata rana.
Daren daraja da ke ta jira ya zo ya ɗauke ni nema. A yau an raba ni ni da mai suna sai wata rana.
Iye, ina tuno rayuwar mu ta baya kamar in sanya kuka.
Rabuwar mu da kai ka gane na yi ta ne don in kauce shakka.